Maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, tabbas babu ladabi a cikin maganarsa kwata-kwata, cewar Imamu Aliyu Indabawa. Mai sauraro, mu ne maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani jawabi daga bakin Imam Aliyu Indabawa, inda ya tsokaci dangane da kalaman Dr. Idris Dutsen Tanshi. Amma kafin jin cikakken rahoton, mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe cikin sashishen labarai da bidiyoyi da kuma maganganu na malamai da kuma labaran duniya. To a yau dai muna ɗauke da batutuwa dai kamar haka. Saƙon ya fara da cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi, tabbas ba a neman taimako idan ba a wajen Allah ba, amma babu ladabi a maganarsa. Cewar Imamu Aliyu Indabawa. Imamu Aliyu Indabawan ya ce, ko ka ji daɗin maganar ko kar ka ji, ba a neman taimako daga wurin kowa idan ba Allah ba. Ina goyon bayan Dr. Idris kan wannan ra'ayi. Wannan ita ce ingantacciyar aƙida ta tauhidi daga kowane ma'abocin ilimi da aiki da shi. Idan ka ɗauki hakkin Allah ka danganta shi da Annabi da sunan soyayya, a lahira Annabi sallallahu alaihi wasallam zai barranta kansa da kai. Sai dai fa ba a nan gizo yake saƙar ba. Tabbas a fahimta ta, lafuzan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi amfani da su tare da ambato shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan batutuwa kuskure ne. Cewar Imamu Aliyu Indabawan, ka ɗauka mahaifiyarka ko mahaifinka Idris Dutsen Tanshi ya ambata a maganarsa. Sannan ya raba musu cewa baya buƙatar taimakonsu kwata-kwata. Dole za ka ji rashin daɗi saboda babu girmamawa, balle kuma fiyayyen halitta wanda imanin mutum baya cika sai ya so shi fiye da iyayensa, kai har ma da shi a karan kan nasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lamarinsa ba wasa ba ne. Allah ne ke gargaɗin sahabbai a Suratul Hujurat da kada su daga murya a gabansa, aikinsu zai iya lalacewa. Da manyan sahabbai dai ake su Sayyidina Abubakar da Umar radiyallahu, Allah ya ƙara aminci a gare shi, kamar yadda malaman tafsiri suka bayyana. Hakanan Allah ke ankarar da sahabbai da kada su dinga kiran Annabi irin kiran da suke yi wa kawunansu a cikin Suratun Nur. Don haka Dr. Idris ba zai sami goyon baya daga gare ni ba kan kalamansa. Na yi mamaki da na ga mutane har da malamai na ba shi goyon baya kan wannan lafazi mara daɗi. Na fi ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, har da raina ma baki ɗaya. Ƙungiyanci ko ta'assubanci baya taɓa saka ni na bi abinda na tabbatar da gaskiya ba gaskiya ba ne. Wallahi ko ɗan gidanmu ne zai sauka daga layin gaskiya, na kuma fahimci ya kaucewa gaskiyar, to babu ta yadda zan fito na bashi kariya, sai gashi kuma wasu wani malaman suna bashi kariya. Kawai ce da adalcin da zan masa shine na yi shiru idan har ban fito na caccake shi ba. Ba wai na fito ina bashi kariya ba kamar yadda wasu malaman suka fito suna bashi kariya. Duk dai cewar Imam Aliyu Indabawar. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Allah Ubangiji ya taimake mu ya tsare mu imaninmu. To wannan shine dai ɗan takaitaccen saƙon Imam Aliyu Indabawan, inda ya soki lafizan Dr. Idris Dutsen Tanshi. Cewar wannan lafiza babu ladabi a cikin maganar, amma dai tabbas ba a neman taimako a wajen wani bawa in ba Allah ba. To mai sauraro, bayan sauraron wannan rahoto da muke ɗauke da shi, na san akwai al'amarin da yake shige ma duhu ko kuma akwai abin da kake son ka tofa. To za mu so mu ji albarkacin bakinka.
Mun gode da kasancewarka a cikin wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV. A huta lafiya, bi salam.